أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun san muna na cikin wata Ramadana, Allah maɗaukaki sarki ka sa albarka. Kuma muna kisa Annabi Lot. A wannan kisa Annabi Lot, wato popular kisa, wato galibi kowa ya san kisa. Amma Annabi Lot an aike shi zuwa ga waɗansu mutane guda 400,000. Mutanen da aka aike shi a lokacin, saboda babu population a duniya lokacin. Ko Najeriya lokacin da aka yi mana ya aka mana Odoji, da nake tambayan tarihi, aka ce mu mutanen Najeriya lokacin a census ba mu wuce mu miliyan 60 ne ko 50 ne, na manta dai, amma dai ba mu kai 100 ba. Aka yi yayin Odoji. To yanzu mu mutanen Najeriya wajen mu miliyan 200 ne a census wacce aka yi ta. To kaga a lokacin su wannan da ake bada wannan kisa, an ce mutanen ba su wuce 400,000 ba, population ɗinsu na wancan mutane. An ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. An ambaci Annabi Lut a surori daban-daban. Suran farko an ambace shi a Suratul A'rafi, an ambace shi wato sau ɗaya, an ambace shi a Suratul Hudu sau biyar, an ambaci Annabi Lut a cikin Suratul Hijri sau biyu, an ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani a Suratul Anbiya'i sau biyu, suran da muke ciki kenan. An ambaci Annabi Lut a cikin Suratul Hajji sau ɗaya, an ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani a Suratul Shu'ara'i, an ambace shi sau uku, an ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani a Suratul Namli sau biyu, an ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani a Suratul Ankabuti, an ambace shi wato sau uku, an ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani a Suratul Saffati sau ɗaya, an ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani wato a Suratul Sad wato sau ɗaya, an ambaci Annabi Lut a cikin Alkur'ani, an ambace shi a Suratul Ahqaf sau ɗaya, an ambace shi a cikin Alkur'ani Annabi Lut an ambace shi a Suratul Qamar sau biyu, an ambace Annabi Lut a cikin Alkur'ani a Suratul Tahrimi sau ɗaya, an ambace Annabi Lut a cikin Alkur'ani. Wannan shine Annabi Lut. To bari mu je mu je faifai. Kace wai me?
ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Allah ya ce wa Lutan, Annabi Lut wato an aike shi, wato an ba shi wato hukunci, an atainahu hukma wa ilma, mun ba shi hukunci kuma da ilimi, inji Allah.
ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث.
Mun tseratar da shi wato daga cikin mutanen da suka kasance suna aikata munanan ayyuka, suna zuwa da maza, wato suna zuwa zakki ma maza wato ta dubura, wato yadda ake gane su, suma suna yin good evening. Amma manzon Allah ya ce duka wannan sako da mutane aka halakar da su, ya ce to zamani na idan ta zo, saboda na roƙa muku, na roƙa ma al'umma na kada a yi helin ɗinsu, a yi shelin ɗinsu, a halakar da su, to za su zo suna yi. Annabi Lut, Annabi Musa, zamanin Annabi Musa ana yin tsafi. To zamanin manzon Allah ma yanzu ana tsafi. Ko? To tsafi ba kyau, duk wanda yake yin tsafi wuta zai tafi. Ina fata an gane. Ma hukumu siru fil Islam, ma hukumu siru fi ahlil kitab. Duk an yi wannan magana. Saboda haka an ce wato mutanen da suke yin ludu, yadda suke yi, har spirit suke yi, zaka gansu sun dan saka hankacin, in sun riƙe hankacin sun yi sun tsaya akan titi, sai su yi, sai ka ga sun gutsuro da duwawunsu haka don alama, wato ka gansu yadda wato wani mai duwawu suke so. Saboda haka sai ka gani wato sai ka gansu suna riƙe da hankacin, suna na asiri siri a birane, amma zai yi wa mu faɗa. Mun taba wannan araman da yake gefe na, wannan arama da zai ba ku labari. Akwai arama Isiyaka, ya ci gasan karatu na duniya, ya ci number 2. Kun san shi ko ku san shi ba? Yawa, arama na ne. To na je na tare shi a airport, mun muna dawa da shi, sai muka ga waɗansu ƴan good evening. Sai na gaya mishi, nace a'a, nan ma akwai ne. Yace kai, ya ce malam, bari za mu kai ka wani wuri ka je ka gani. Ba zan faɗa muku sunayen wuraren ba. Ai da ya kai da na gani nace ya ishe ni haka. Suna nan a birane ko ina akwai irin waɗannan, sai dai kai addu'a wato Allah ya shirye da su, kuma Allah ya shirye mu mu ma.
Kuma in ka ga mutum yana kan bata ko yana kan abun da ba daidai ba, kar ka mishi dariya. Ka yi masa addu'a Allah ya fitar da shi, domin abun tausayi ne. Ka yi addu'a Allah ya fitar da shi, kai kuma da kake kan hanyar addinin ba wayonka ba ne. Ka yi addu'a Allah kuma ya tabbatar da kai akan addini. Domin Allah in ya ga dama ka kusan mutuwa sai ka canja. Ina fata an gane. Wata bata taba cin mutuncin mai gida ba, ran da tana zagin mai gida tana ɓata masa rai, ranar in ta yi wasa sai ka ga ranar ta mutu. Ta mutu kuma akan ta ɓata ma mai gidan ta rai. Ina fata an gane. To wannan shi yasa ake so kada mutum ya zama yana aikin sabo, domin kada bai san a wani lokaci ba ne zai mutu. Akwai wanda bai taba zuwa hotel ba, yana zuwa hotel kawai ranar ya mutu a wajen. Ka gani? To akwai irin waɗannan abubuwa da yawa wanda to kai addu'a Allah madaukakin sarki shi ya san daidai, kuma Allah ya gafarta mana. Ba mu labarin briefly mu ji.
إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
Mun ji shi Allah rama.
وأدخلناه في رحمتنا.
Sai me?
إنه من الصالحين.
Wa dakalna fi rahmatina, Allah ta sai muka shigar da annabi Lut wato cikin rahmanmu, kuma yana daga cikin mutane menene?
إنه من الصالحين.
Yana daga cikin wato mutane wato na gari salihan bayi, in ji Allah.
ونوحا إذ نادى من قبل.
Ai annabi Nuhu Allah ya kiraye shi, in ji Allah.
فاستجبنا له.
Annabi Nuhu sai ya amsa kira.
فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
To Adama ya shigo mana sabon faifai ko? Mun shiga sabon faifai, wato kissa na biyu a kissa na uku a cikin kisan annabi. Yanzu sai kisan annabi Nuhu. Muna anbiya ne ai ko? Wane ne Nuhu? Suka ce Nuhu wato shine annabin Allah, wato shi ma kaman annabi Adamu ne, domin ya kwashi mutane ya shigar da su cikin jirgin ruwa, ya shigar da su. To duk mutanen da suke duniya, an ce duk wanda suke duniya wato sun mutu. Malaman tarihi, malaman history suka ce ruwan tufana da ya zo, sanda ya zo Makodi, Makodi nan, Makodi wannan river Benue. Na ce muku ba muna karantawa a before lokacin muna primary school, "Amadu live in Makurdi beside the river Benue." Haka muka karanta abun na a primary school ko? To wannan Makodi, ruwan Makodin nan, an ce ruwan tufa na sanda ya zo ruwan Makodi. Kuma inda annabi Nuhu ya yi addu'a da ruwan ta zo, idan ruwan ko ka hau kan bishiya sai ruwan ya wuce ka da kamu 12. Wannan yatsotsi na daga yatsan hannuna wannan na ƙarshe zuwa gwiwan hannuna can na ƙarshe, to shine kamu ɗaya. In ka sake yi kamu biyu, to sai in ka hau abu in ya wuce ka sai a sake kuma wuce ka da kamu 12. Ba inda za ka je ka tsira. To wannan shine annabi Nuhu, ga nasaban shi. Kowane mutum na da nasaba ai, kuma yana da sunan iyayensa, ko ba haka ba ne? To annabi Nuhu yana da nasaba. An ce Nuhu Ibnu Lamak, Nuhu Ibnu Lamak ko Ibnu Lamaka, Ibnu Idris, Ibnu Yar'ak, Ibnu Mahalailu, Ibnu Kinan, Ibnu Anush, Ibnu Shi'tu. Shi'tu shine dan annabi Adamu. Ibnu Adam, wato Shitu ibnu Adam alaihi salatu wassalam. Wannan shine nasaban annabi wato Nuhu. Kaga annabi Nuhu wato jika ne ga annabi Adamu, tunda Shitu din wato shine wato abun nan nasaban sa ya danganta a wajen dan annabi Adamu. An haifi Nuhu wato bayan rasuwan annabi Adamu da shekara 126. Annabi Adamu ya rasu da shekara 126 aka haifi wato annabi Nuhu. Kun gane ko? Haka malaman tafsiri suka faɗi. Daga ciki akwai manya-manyan malaman tafsiri, Imam Tabari yana daga cikin masu wannan magana, kuma yana daga cikin kuddama masu tafsiri na duniya, shi Imam Tabari. Ibn Kasir ya ce tsakanin annabi Adamu da annabi Nuhu akwai ƙarni 10, wasu sun ce ƙarni 12, kuma kowane ƙarni ɗaya ana shekara 100 ne. A larabci in aka ce ƙarni, kun gane?
A larabci aka ce ƙarni, to shine shekara wato ɗaɗɗai ɗaɗɗai har 100 shine ƙarni ɗaya. Kuma kowane shekara 100 sai wani abu ya fito sabo a ƙa'idan rayuwar, a ƙa'idan tsarin duniya. To tsakanin Annabi Adamu da Annabi Nuhu, wato tsakaninsu akwai ƙarni 10 ko kuma ƙarni 12, in ji waɗansu malamai daga ciki kamar su Ibn Kasir. An ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce akwai waɗannan ƙarni tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam. Annabi Nuhu ya auri, wato ya auri mata. An ce to sunan matan Annabi Lut, Annabi Nuhu ana kiranta Walidatu. Sunan matan Annabi Nuhu Walidatu. An ce yana da mata shi Annabi Nuhu, amma Walidatun nan tana daga cikin masu faɗa aji a cikin ƙasan, tana daga cikin masu faɗa aji, wato tana tare da gwamnatin ƙasan kenan. Duk abin da take tana faɗa. Sa'annan aka ce kuma wato ita matan Annabi Lut ɗin nan, wato Annabi Nuhu ɗin nan, wato ta haifa cikin yara na farko da ta haifa masa, ga yaran. Ta haifa mishi yara guda huɗu, wannan mata Walidatu ɗin. To ga sunan yaran, in faɗa ko na wuce? To na farko ta haifa mishi, yaron farko ta haifa mishi wato Sam. Sam shine baban Larabawa gaba ɗaya na duniya. Duka Larabawa da kuka sani, an ce Sam, daga Sam ne, ɗan Annabi Nuhu, shine wato baban Larabawa. Sai yaro na biyu ta haifa mishi, ana kiran shi Ham. Ham shine wato baban Habashawa. Duk wani Bahashe, wato ita ce wato baƙaƙen fata kenan, black. Kuna ganewa ko? Aka ce sai ma yaro na uku ana kiran shi Yafisu. Yafisu shine baban Rumawa. Duk wani Barume, kun gane ko? Ba Rumawa daga Italy ba. Italy in ka bi daga wannan, daga Libya zaka akwai teku. Daga Libya akwai teku, daga teku in kun ketara sai Italy zaka shiga. Ina fata an gane. To ainihin wato wannan yaron ta ɗin na uku, wato shine baban Rumawa. Daga cikin zuri'an wato aka samu Yajuju wa Majuju. Yafisu ɗin, yaro na uku ɗin, inda aka samu, daga cikin zuri'an ne aka samu Yajuju da Majuj. Ko aka ce sunan yaro na huɗu wato shine ake kiran shi Yam. Yam, an ce Yam ɗin nan, wato ko ka ce Yam ko Kan'an, duka wannan malaman tafsiri suna iya faɗi. Ibn Kasir ya ce Yam ɗin nan wato yana daga cikin wato waɗanda suka kasance suna tafiya da mahaifiyarsa, yana tafiya da mahaifiyarsa a cikin 'ya'yan, wato mahaifiyar ta fi shaƙuwa da wannan Yam ɗin nan, yana shiga da ita harkokin mulki tare da ita ko ina. To kuma ga mijinta ya zo kuma yana kira a bautan gunki, kuma su kuma sun yarda da gunki. To ɗan yana bin mahaifiyar, yana tare da ita ko da yaushe. To don haka sai ɗan yana taƙiya, yana ɓoyewa. Idan ya zo wajen mahaifiyar baya nunawa, ma Annabi Nuhu baya nunawa ya yarda da gumaka, amma alhali a zuciyarsa ya yarda da gumakan, amma yana ɓoyewa. Ita matan kan ta yarda da gumaka 100%, ta yarda da shi, amma ita ba ta ɓoye ba, ya sani. Amma shi ɗan yana ɓoyewa, sai ya zo wajen mahaifin. To shi yasa a Ƙur'ani Allah da ya ba da labari da aka zo, ba a ba ma Annabi Nuhu annabta ba sanda ya samu shekara 480. Ba ba shi annabta ba sanda ya samu shekara 480, saboda lokacin su ana dadewa a duniya. Ku duba ba, sanda ya shekara 480 kafin nan aka ba shi annabta. Wannan haka Ɗabari wato ya faɗi a cikin maganganun tafsirinsa. Saboda annabawa lokacin wato ana tsawon zamani masu yawa. Annabi Nuhu, to daga nan Annabi Nuhu aka umurce shi, wato bayan an ba shi annabta, a gurguje nake baku labarin, Allah ya sa shi ya ƙera jirgi.
Jirgin da Annabi Nuhu ya kera, jirgin tana da hawa uku. Jirgin Annabi Nuhu, haka Ibn Kasir ya kawo Albidaya wa Nihaya a cikin sunan littafin, haka ya kawo. Jirgin tana da hawa, wato hawa uku. Na sama tsuntsaye, na tsakiya mutane, na ƙasa dabbobi, wato dabbobi masu ƙafa huɗu su ne a ƙasa. An ce ruwan tufana ya yi yawo. Wannan ruwan tufanan nan da aka sake ruwan tufana, kuna ji na? In ci gaba ko in tsaya? Ruwan tufanan nan da Allah ya zubo, ruwan tufana da Annabi Nuhu ya yi addu'a, ruwan tufanan ya kewaye duniya. Jirgin Annabi Nuhu ta kewaye duniya kwana 150 tana kewaye duniya kafin nan aka ɗauke ruwan tufanan. Kwana ɗari da nawa? 150 ruwan tufanan ya gama kewaye duniya. Wa kuma ruwan tufanan ya fara ɓuɓɓugowa a kwana 3. Yana ɓuɓɓugowa kafin ya kewaye duniya, ya fara ɓuɓɓugowa. Da ya fara ɓuɓɓugowa ta kaskon masa, wata mata tana tuyan masa, aka ce masa kaskon masa zai kece da ruwa, ana tuyan masa da wuta. To ran da kaga alamar ruwan tufanan zai zo, to ga wuta ga masa ana tuya.
حتى إذا
Tsaya, arama, tsaya, tsaya. Bari in gama bayani sai mu sake karatun ku ji, ko ba ka ba ne? Saboda haka matar tana tuya masa, tana juya masa upside down, tana juyawa, tana juyawa, sai tana cikin juyawa, to ruwa zai fito kamar faɗin famfo, sai ya firo da kaskon masan, sai ya fasa wutan, ya firo da kaskon masan. To idan ya faru haka, aka ce alama bi Nuhu, wannan alama ne ga Nuhu. To Annabi Adamu daman ya yi wasiya ma jikokinsa, ya ce duk lokacin da na gani a cikin history, na gani za a nuna zuri'a na da za su zo, zan gani akwai ruwan tufana cikin wani annabi da zai zo, za a yi ruwan tufana. To ruwan tufanan nan zai kewaye duniya ko ina. To ina roƙon al'umma na su je su tone gawa, jikoki na su tone gawa na, in suka tone gawa na su ɗauki gawan su saka a cikin jirgin ruwan. In aka gama ruwan tufana su sake sabon burial, ma'ana su sake sabon jana'iza su binne ni, saboda ruwan tufana guba ne, kar ya taɓa ni. Saboda haka ƴaƴan wannan in ya mutu ya gaya ma wannan, in wannan ya haifi wannan yaro ya gaya ma wannan. Da zamanin Annabi Nuhu ya kuma da aka ga alaman nan kwana 3, aka je aka tone gawan Annabi Nuhu, aka ɗauko shi, aka saka a cikin wannan jirgi, wato jirgin ruwa, in ji Albidaya wa Nihaya Ibn Kasir, aka saka wannan jirgi gawa a cikin wannan jirgi. To da aka gama, an ce Annabi Nuhu ya ɗauki kowane irin halitta mace da miji ya saka a cikin, amma a cikin jirgin ruwan aka halicci kule, a cikin jirgin aka halicci kyanwa, a cikin jirgin aka halicci wannan, menene sunan shi, ɓera, a cikin jirgin aka halicci jaki ne ya zo zai shiga jirgin. A cikin dabbobin nan duka wanda ya ba da wahala jaki ne. An ce jaki in ya zo zai shiga jirgin ya kasa, in ya zo zai shiga jirgin ya kasa, sau uku yana yi. Aka tambaya me ya faru, sai aka gane Iblis ya riƙe jelan jakin. Kun gane ko? Wannan cikin littafi Albidaya wa Nihaya, in kun duba za ku ga maganganun da ban faɗa ba ma da yawa na ilimi, za ku samu ilimi a ciki, akwai bayani da yawa. Saboda haka to an ce ɓeraye sun damu mutane a cikin jirgin, suna damun mutane. Saboda haka to akwai zaki a cikin jirgin, Allah sai sa ma zaki bacci. Shi yasa malaman tarihi suka ce ko yanzu ne in ka ga zaki za ka ganta kullum tana bacci, saboda wannan abun da Allah ya saka mata bacci, zaki koyaushe. Mai farauta ma zai iya zuwa ya wuce ta gaban mai in tana bacci na zai wuce, in ba ka tsokane ta ba za ka zo ka wuce, babu laifi. Haka zaki aka saka mata tun daga wannan lokaci. An ce zaki da ɓeraye suka damu mutane a cikin jirgin, sai zaki ta yi aticawa, sai kawai sai mazuru ta fita tun a aticawan. Tana fita da ta ce meow, aka nemi ɓeraye ba sa nan. Saboda haka yanzu idan ɓeraye sun dame ki a gida, saboda gudun ciwon lasa, Lassa fever, in kina tsoro to ki samo mazuru ki aje. Kina aje mazuru ko mage, in ta yi miyau, sai dai nigogi ba suna cin mage, amma ku bi ni bashi, akwai lacca akan mage da mage da burgu da wannan menene sunan shi, gafiya, jaba da ba a farfesun jaba. Manzo Allah ya ce jaban nan ita tana ɗauko wuta ne. Kai Allah rama bani Qur'ani ya ishe ni haka.
حتى إذا جاء أمرنا.
Allah ya ce hala al'amarin wato ta zo musu.
وفار التنور.
Wato sai kaskon masa sai ta kece da ruwa.
قلنا احمل فيها من كل زوجين اثنين.
Sai muka ce ma annabi Nuhu wato ya ɗauki halittar mace da miji ya saka a cikin jirgi.
وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Kalmar halaka ta tabbata ga wanda dukkan ya rigaya a gabansa, wato ya riga, wato kalmar da za mu halaka, wanda kalmar halaka ta riga ta tabbata da wanda halaka ta tabbata, kalmar ta riga ta tabbata, wato mun rubuta cewa wanda suka saba halaka ta tabbata a gare su.
وما آمن معه إلا قليل.
Aka ce ba mutanen da suka yi imani da annabi Nuhu ba su yi imani da annabi Nuhu ba, wa ma amana Nuhu, ba su yi imani da annabi Nuhu ba illa qalil, sai dai 'yan mutane kaɗan, nisbahu rijal wa nisbahu nisa, wato rabi mata rabi maza, an ce mata 40 maza 40 su ne wanda suka yi imani da annabi Nuhu. Shekara 950 yana wa'azi kafin na aka yi shiga wannan faifayin da nake baku labari. Na'am.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجرها ومرساها.
Bayan annabi Nuhu ya saka waɗannan halittu a cikin ruwan, dabbobi a cikin ruwa, tsuntsaye, duka tsuntsayen da kuka gani a duniya, annabi Nuhu ya saka irin su ne a cikin ruwa. In ba don ya saka su a jirgin nan ba, da ba za ku ga ba. Duk wata irin tsuntsu da kuka gani, ainihin mamanta ko babanta ainihin sa yana nan a cikin jirgin annabi Nuhu ne. Ina fata an gane. To da annabi Nuhu ya hau jirgin, to kun ga jirgin ba tuƙa tuƙa ake yi ba, ko ba mutane ne za su tuƙa ba, ko? To ya kamata mu ji faifayin yanzu ga ruwa zai, domin jirgi in ta zama babba, in ba ruwa sosai ba za ta tashi ba. Yanzu in ka je port namu, muna da port a Najeriya, port uku ne a Najeriya, ni dai wanda na sani fa, amma na san wataƙila ko ya fi haka, wa 'yan boko da suke bibiya na kila na san kila za su ce ya fi haka. An port da na sani akwai a Apapa, wato port wanda take Lagos, sannan akwai a Port Harcourt wanda na sani, sannan akwai a Baru, Niger State. Wannan lokacin Sardauna port din tana aiki, ita ne ake ɗaukan gyaɗa da su dala ake ɗaukawa ake tafiya da ita. Waɗannan port da na sani a Najeriya kenan, amma ban sani ba ma abota history na shiga faifayin ku, da Allah ku yi haƙuri ina yi kuskure. Saboda haka to sai Nuhu ya ce fa fatahna.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
A'a, can wani wuri ma Allah sai ya ce, annabi Nuhu sai ya ce qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara.
قال ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Ya ce ubangiji na Allah, na kiraye mutane na dare da rana, ubangiji.
فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Ba abin da ya kare su wato sai dai guduna suke yi, Allah.
إني كلما دعوتهم
Duk sanda na kiraye su, ubangiji, don su zo Allah ka gafarta musu,
لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم
sai su ɗauko hannunsu sai su sa a kunnensu,
واستغشوا ثيابهم
sai su ɗauko ƙyalle su rufe fuskansu,
وأصروا
sai su yi kafirci su doge.
واستكبروا استكبارا.
Wato sai su koma bautan Wuddan, sunan gumakan da suke bautan kenan, Wuddan da Yahusa wa Ya'uka, su ne gumakan da suke bauta aka aiko annabi Nuhu. An ce kuma waɗannan salihan mutane ne ba, bayi ne na kirki, amma da suka rasu sai shaidan ya riya musu, da aka ga ana jimamin mutuwa. Kasan babban malami idan ya rasu ana damuwa, ko ba ba? To da suka rasu, waɗannan manyan malamai ne, da suka rasu Wuddan nan, sai suka hankalin mutanen garin ya tashi, suna ta jimami. Sai shaidan ya ce, a'a, ku zo kawai zan muku mutum mutumi ku aje wajen majalisar sa da yake ba, in kun zo kun gan shi za ku riƙa tunawa da Nuhu. Sai shine sai ya zo ya shirya musu wannan. Ina fata an gane. To wannan an ce su ne waɗannan mutane da suka riƙa batar da wato, amma su salihan bayi ne ake musu bauta, amma ba su suka ce ba, a'a, su sun mutu ne, shaitan ne ya riya ma mutanen garin ya ce a kawo gunki. To shine yake cewa a nan
ثم إني دعوتهم جهارا.
Kuma Ubangiji na kira Yesu in public, na kira Yesu, summa inni da'awtuhum jihara. Ubangiji na kira Yesu wato a bayyane, Ubangiji.
ثم إني أعلنت لهم.
Kuma na kira Yesu, Ubangiji, wato a ɓoye.
وأسررت لهم
Isra. Me abin da annabi Nuhu bai yi ba, ya yi shi in public, ya yi shi two aside, ni da kai, sai dai same ka ce, wani ka ji tsoron Allah, dan haka zan kira ka akan addini. Wannan ya kusa ɗin nan da Hubal da Latan nan, ku daina bautan su, wannan ba abu ne mai kyau ba, ku dawo ku bautawa. Dan haka zan zo gidana maka wa'azi. Sai mutum ya ce, ah, ba komai. Wani lokaci zaka zo ce in an yi kaman bayan dare hakan nan, dan an gama ci abinci, an yi kuma kaman misali kamar sallar isha'i, to zan zo gidanka zan maka wa'azi da iyalanka. Sai, ah, to ai muna murna.
Ai unfortunately I am very happy, wallahi ina murna da zuwanka. Ai da zaka zo haka da zai daɗi. Ba da Turanci suke faɗa ba fa, ina muku misali ne. Saboda haka ina murna da zuwanka. To idan Annabi Nuhu ya je gidan da daren, yana zuwa da dare sai su ce, "Ah, salamu alaikum." A ce, "Wane ne?" A ce, "Nuhu ne." "Ah, to muna zuwa." Nuhu kuma yana tsaye, ya ɗauka za su ji wa'azi. Suna zuwa, daga mai gidan ya koma sai ce, "To ina sanduna? Wannan mai sanda, wannan mai tabarya, wannan mai muciya, wannan mai itacen wuta." Haɓa, in suka samu Nuhu, duka duka, wallahi Nuhu sai ya faɗi. Idan ya faɗi sai ya suma, sai su ja shi, sai su ɗauka ya mutu, sai su ja shi, sai su je su aje shi akan bola. In sun aje shi akan bola, irin sanyin asuba ɗin nan in ya taba shi, Annabi Nuhu sai ya farka. To sai suna ce masa Nuhu, a sunan shi Abdul Gaffar suke kiran shi waɗansu malaman tafsiri. Ai kun ji nasabar shi da na karanta muku. Saboda haka sai su zo, sai Nuhu ya tashi. To matan kuma matsalanta, idan ya je yayi wa'azin nan, gobe idan safe sai ta zo ta yi deleting, sai ta yi deleting wa'azin. Ai kan ka samu mata mai tuku, kai kan sai dai addu'a. Idan ta zo sai ta zo ta ce ma mutanen, "Na ji mai gidana ya zo jiya." Sai a ce, "Eh, ya zo jiya." Ya ce, "To ya muku wa'azi?" "Eh." "To ku yi hankali ba kai, ku yi haƙuri, ni ma ka nake ta haƙuri da shi, kan shi haka haka yake, kan shi ni ma haka yake, haka nake ta haƙuri da shi." Ka san akwai matan da mijinta idan yana faɗa yana wani, sai ta ce, "To uban ku fa yau ba yana zafi." Sai ka shiga gidan a hankali, sai ka ga sai ta koya, ita take koya ma yaran, ka ga yaro ya tambaɗe. In baba ya sa doka ya ce daga yau kada wani ya fita daga gidana bayan ƙarfe 8, kowa ya shiga gida. Idan wanda ya je neman aure ya shigo gida ya neman aure, a ya shigo, amma ban yadda daga ƙarfe bayan isha'i, ban yadda kowa ya fita gida ba. To mama ita take buɗe ƙofa, ita ce, "Yana kwance, na buɗe miki ƙofa, ki sauri ki fita, saboda haka ki sauri fa ki dawo." Ce, "To baba." Iyayen ne shi sa wa'azin ake ma mata, iyayen su suke buɗe wannan smuggling. Wata rana kuma idan baban ya ce, "Wallahi duk wannan yaron da ya yarda fita gidana bayan sallar isha'i sai na mishi kaza," to ita za ta je ta buɗe ƙofa ta ce, "Shigo, yau baban kai na ta bala'i, ka shiru kawai, idan ya zo yanzu zan ce masa ashe ma kai kana kwance a wani ɗaki ne kana bacci ba mu sani ba, ai da na je na duba na tayar da kai, kai shiru, ka ji ko?" Sai je kwanta, shi kuma ya je ya gama tsiyansa ya dawo ƙarfe 12, sai ya kwanta yana sai mama ta zo ta ce, "A'a, mai gida, mai gida, tashi, ashe wannan yaron na ji, ni na ji gwarti, ashe yana ɗakin wani yana ta bacci. Kai dan Allah, ai yana ɗakin." Sai ya ce, "Ayya, ni kuma na ce zan dake shi in ya dawo, ai yana na ɗaki yana ta bacci, ban sani ba." Sai baban ya zo ya haska tocila, sai ya ɓiɗɗa tocila, o lara, o yurna, o yurna. Sai ya ce, "Eh, gaskiya yana bacci." Kaga ta buɗe mishi ƙofa, ya je ya sha tramadol ɗin shi, ya sha Benylin ɗin sa, ya sha menene menene ɗin shi, ya dawo. Iyaye ku kuke buɗe ma 'ya'ya mata ƙofa. Me yasa idan 'ya'yanku 'ya'ya mata in sun dawo ba ku duba jakansu? In ta fita bata da ko sisi, ta ina ta samo kuɗi? Ku tambaye ta. In ta ba ku kuɗi, mai ta samo? Talauci babu, babu, duk duniya ana talauci, babu ƙasan da ba a talauci. Sannan kuma matan sahabbai, kun fi matan sahabbai tsoron Allah ne? Sahabbai abin da matan suke gaya musu, sai su gaya ma mazajen su, sai su yi trekking suna raka mai gidansu har bakin ƙofa, sai su ce musu irin hi hi, irin bye bye, irin sweet, kamar yadda kike kira sunan mai gidanki dai. To su matan sahabbai in suka raka su bakin ƙofa, in suka musu hi hi, bye bye, to sai su gaya musu kalman ƙarshe, sai ce, "Inna nasbiru ala al-ju'i wala nasbiranna min azabil akhirah." Za mu yi haƙuri da yunwan duniya, amma ba za mu yi haƙuri da azabar lahira ba. Mai gida, in ka fita ka samu arziki, ka samu abinci, ka samu kuɗi, ka kawo mana. In baka samu ba, kar ka kawo haram, ka yi haƙuri kawai, za mu sha ruwan bunu. Wace ce take gaya wa mai gidanta ta kai wata 2 tana faɗa haka, ga kyautar 50,000? Babu. 50,000 zan ba ta kyauta yanzu nan insha Allah. Babu. Ga wata. Allah ya muku albarka. Haka ake so mata ku dinga encouraging mazaje, kuna sa su lallashi. Akwai namijin da wallahi in bai kawo matarsa tsire ba, balangu ko balangu ko tsire ko karkata ba ko kuma ƴar tukunya, in bai kawo mata ba, to ba zaman lafiya ranar, ba soyayya. Akwai mata masu shegen kwaɗayin nama. Kawai in ka ɗan zagaya, in ka ga tunda ta yi kwaɗayin ta ya zama da yawa, idan ka samu burgu ka so mata bushmeat. A kar ka so burgu, burgu yana cin naman mutane. Shi yasa aka ce ba kyau a ci nama. Ina fata an gane.
Mun zo za mu yi maganganun da Imamu na Malik yayi akai, da Ahmad bin Hanbal, da Imamu na Shafi'i, da Abu Hanifa. Za mu yi maganganu akan abin da suka yi akan irin waɗannan namomin. Allah ya muku albarka. To ka ban faifan Qur'ani.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Yace ba don komai nake kiran su suke duka na Ubangiji ko kuma suke toshe kunnen su ba sa ji na ba. Fa qultu astaghfiru rabbakum. Ubangiji don nace su roki Ubangiji ya gafarta musu wannan bautan wutan da suka yi, bautan gumakan nan, ba shine ka aiko su a duniya ba, ka aiko su su bauta wa Allah shi ɗaya ne. Nace kawai don su roki gafara tunda sun yi abu a kuskure, to nace su nemi gafara ka kawai shine Ubangiji.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Ai idan kuka zama kuna ma Allah bauta, saboda bautan Allah ku ne fa kuke samun ruwa. Ya ku mutanen Najeriya, idan kuka ga babu ruwan sama, Allah yana fara fushi da mutane ne. Allah baya fushi, amma idan Allah ya fara fushi da mutane sai ya hana ku ruwan sama. Alamomi da aka yi ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. A zamanin Annabi Musa an taba hana su ruwa, aka hana mutanen ruwa, ba ruwa, aka buga aka buga fari, ga dabbobi sun fara yankunewa, kayan gona yana yankunewa. Sai aka zo dandazo, aka zo aka samu Annabi Musa, aka ce Musa, gashi ba babu ruwa, ya za mu yi ne? Kai ne annabin Allah da kake magana da Allah. Ya ce ayya, ana karuwanci ne a cikin mutanen nan, al'umman nan ana karuwanci. Sai mutanen gari suka ce, ah Musa, nuna mana karuwa mu je mu fitar da su mu kakkashe su. Ya ce ah ba Ubangiji ba haka ba ne, kowa mai laifi ne, haka ne duniya take, ni ma mai laifi ne, mai wa'azin an rama ma kware ba ka laifi.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون.
Fatubu ila Allah jami'a ayyuhal mu'minun. Allah ya ce duka ku tuba gaba ɗaya, kowa mai laifi ne, ni mai laifi ne, arama mai laifi ne.
لعلكم تفلحون.
Ubangiji zai ba ku rahamarsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dinga istighfari, astaghfirullahi ilayka wa atubu ilayka, jomirawo mitubi sudanam asiri, shine ma'anar shi kenan. Allah na tuba, ka rufa mini asiri, astaghfirullahi ilayka wa atubu ilayka, shine ma'anar astaghfirullahi. Manzon Allah ya ce kai so 100 ko baka da zunubi sai kai wannan istighfari. In baka yi ba kana sauri saboda ayyuka, ka dinga yin wato so 70. Mu al'umman manzon Allah ma cikin sauƙi, kana tuka mota kana da bakinka subhanallah subhanallah astaghfirullah astaghfirullah, kana kan mashin astaghfirullah, kana jirgi astaghfirullah, helicopter astaghfirullah, jet astaghfirullah, mota Prado astaghfirullah, Infiniti astaghfirullah, fa Lexus astaghfirullah, Acura astaghfirullah, Honda Bible astaghfirullah. Ba abin da kake ciki kana astaghfirullah, kana kwanci akan gado astaghfirullah, kana zaune astaghfirullah, kana tsaye astaghfirullah. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Me suke yi?
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Ba su kaɗan kaɗan.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Ba ni kaɗan kaɗan su ji fasara.
إن في خلق السماوات والأرض.
Allah ya ce cikin halittar sama bakwai da ƙasa bakwai.
واختلاف الليل والنهار.
Akwai saɓanin dare da rana, in ji Allah.
آيات لأولي الألباب.
Allah ya ce aya ce ga mutane masu tsantsan hankali.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا.
Su ne waɗanda suke tuntuntuni, wato suke ambaton Ubangiji a zaune ko a tsaye,
وعلى جنوبهم.
ko suna kwance,
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
suna tuntuntuni game da halittar sama da ƙasa.
ربنا ما خلقت هذا باطلا.
Suna cewa ya Ubangiji mu, Ubangiji ba ka halitta sama da ƙasa don wasa ba.
سبحانك.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji.
وقنا عذاب
Na wasa a addinin musulunci ya halatta. Wasa a ne? Sai dai ga abin da addinin musulunci ya ware. In faɗa ko na wuce? Wasa na farko, akwai wasa wanda za ka yi da matanka. Babu laifi idan ka ga dama ka samu katifa babba ka ajiye a gida, ka ce ma matanka ku zo ki zo mu yi jido. Ki zo mu yi jido. Ko in ka ga dama ka ce ma matanka zo mu yi kokawa. Eh, babu laifi a shari'ar musulunci. Amma in ka ɗaga ta karka maka ta da ƙarfi, sai ka ɗaga ta ka maka ta irin na soyayya hankali a ƙasa. Malamai suka ce ana marin mata amma marin soyayya, ba mari na zalunci ba, a marin love. An yadda idan matan ka kaɗan kalle ta ka ce kai yar kyakkyawa, I love you baby, daga ɗan tas daga ɗan matse mata. Wannan shari'ar musulunci ba ta hana ba.
Malamai suka ce wasa na biyu ana wasan koyon iyo ko wasan sakuwa doki. Lokacin da a wannan cikin wanda ya gwamna a abun nan a Misira lokacin Sayyidina Umar, Amr bin As ya yi gwamna a Misira lokacin, sai ɗansa suka shirya dawakin tsere, sai wani ya zo da dokinsa, sai ɗan ya ce, "Maza nan da Allah, ana kawo dawaki ƙosassu, kai ka kawo wata dokin karamamiya." Sai ya buge shi da bulala. Yana bugansa da bulalan nan, mutumin ya jawo shi, ya ce in na kai wa babansa ƙara, gwamna dan zai goyi bayan ɗansa, gwamna zai goyi bayan ɗansa. Sai ya gudu kawai daga Misira. Ku duba nisan Misira, wallahi sai da ya taso sai ya zo Madina. Sai wallahi gwamnan ka ɗan shi ya buge ni. Wato bodyguard da su Abdurrahman bin Auf suka ce, "A ina bacci, da Allah kar ka ɗaga murya, ka san maganan abin nan ba kauye." Ya ce, "A to ni ya buge ni, na kawo ƙara ne." Sai na Umar ya farka, sai ya ce, "A me ya faruwa ne?" Sai ya ce, "Gwamnan ka ne dan shi ya buge ni, na zo da doki za mu zo tsere." Ce, "Doki na ba na ɗaya, ya bar ni mana an gwada." Sai na Umar shi ne adalci ne, ce, "Wallahi ba za a yi haka ba." Nan da ne ɗauki wasiƙa, ya yi sauri ya yi rubutu, letter headed nashi na Sayyidina Umar, ya yi rubutu, ya ɗauko abun nan stamp nashi, presidential nashi stamp, ya buga, ya ce maza maza ya aiki ɗan aike da doki da gudu, ya ce a je a kai ma Amr bin As da ɗan shi, shi gwamnan ɗin da ɗansa wanda su zo. Amr bin As yana buɗe wasiƙan, yana gwamna yana buɗe wasiƙan ta, "Me faru? Shugaban Amirul Mu'minin yake kira na." Sai ya kira ɗan, ko kuma mu zo da kai. Ala ko kai wani abu ne? Yace ɗan ya ce, "Ni ban yi komai ba." Ai sai ce, "To zo mu tafi." Suna zuwa kawai fadan Sayyidina Umar, suna zuwa a Madina kawai sai suka ga wannan da wannan yaron ya buge shi da bulalan nan. Sai ya tuna ya ce, "Okay, na san abin da na yi." Sayyidina Umar ya ce, "Wannan ne haka ya faru ka buge shi?" Ya ce, "Eh Umar, na buge shi, amma ni ba na buge shi da niyan duka ba ne, cin mutunci. Na ce ya matsa, doki saramemiya ne ya kawo." Ya ce, "To me yasa ba za ka bar shi ya je ya gwada ba? Don haka kai ga sanda nan." Sai aka bashi sanda, sai aka ce, "Kwakwala ma yaron, kwakwala masa sai ka wuce." Aba yana ganin zai kwala ma dan gwamna, iya dinga kwala ma dan gwamnan nan, kwash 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 kwash, ya kwala ma dan gwamna, ya kwala ya kwala. Sai na Umar sai ya ce ma, sai mutumin ɗin ya ce ma sai na Umar, "To na rama." Ya ce, "Ka huce?" Ya ce, "Eh, na huce." Ya ce, "To kwala ma babansa gwamnan, kwala ma gwamnan." Sai yaro ya ce, "A'a, gwamnan bai min komai ba, bai min komai ba." Wannan adalci sai na Umar ne. Ina fatan gane. To a shari'ar musulunci babu laifi a yi tseren doki ko a koyi iyo, wannan babu laifi wannan, ina fata an gane. To da shauran wasa a addinin musulunci wanda aka yi magana, sai in mun zo karatu za mu faɗaɗa. Ci gaba da karatu, mu je mu ji me faru.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
To muna wajen da Annabi Nuhu ya gaya ma Ubangiji, ya kira, wato ya kira jama'arsa, wato aikin su sai su saka hannu a kunne su rufe ido, ba su ji shi ba su gan shi ba. To shine yake cewa, yake magana, yake cewa, "Ubangiji, na kira su in public, wato na kira su a bayyane. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na kira su dare da rana, jihara, kuma na kira su a bayyane, amma falai
فلا يزدهم دعائي إلا فرارا.
Ya ce ba abin da ya kare su wato illa firara, wato sai dai gudu na suke yi.
وإني كلما دعوتهم
Duk sanda na kiraye su don su zo
لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم
don su zo ka gafarta musu, sai su ɗauko hannunsu sai su saka a kunnuwansu, sai su ɗauko tufafi su rufe fuska.
وأصروا واستكبروا استكبارا.
Wato sai su yi kafirci wacce take dogewa. Shi yasa annabi Nuhu wato abun ya tayar mishi da hankali, ya ga sun lazamci bautan wannan wuddan din da wannan wuddan da ya gusa ya kuka, kun duk waɗannan bayin Allah ne na ƙwarai, amma shedan ya riya musu, aka je aka yi mutum mutumi, aka zo aka zamar da su abun bauta.
To dalilin haka ne dama aka aiko su. To su kuma matsalan da ya sa Annabi Nuhu ya yi addu'a ya ce Allah ya shelin ɗinsu ya halakar da su.
وقال نوح ربي.
Sai Nuhu ya ce Ubangiji na
لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Ubangiji, kar ka bar masu bautan waɗannan gumaka ɗin, wato min alkafiri na dayyara, kar ka bar su. Annabi Ibrahim ma ya taɓa yin irin wannan addu'a. Annabi Ibrahim a zamanin shi da ya zo sai ya ce Ubangiji abalalla kasiran minan nasi. Rabbi innahunna
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس.
Ya ce lalle Ubangiji na Allah, waɗannan gumaka ɗin, wato sun da masu bautan gumakan sun ɓatar da yawa daga cikin mutane.
فمن تبعني.
Ubangiji, duk wanda ya bi ni,
فإنه مني.
to yana tare da ni, Ubangiji.
ومن عصاني.
Duk wanda ya saba mini,
فإنك غفور رحيم.
To Allah kai mai gafara ne, rahimu kuma mai jinkai. To shine Annabi Nuhu sai yake gaya ma Ubangiji, yake cewa Allah, to wannan mutanen suna yin wasiya ma juna, sai wannan in baban zai mutu sai ce baba.
وقالوا لا تذرن آلهتكم.
Sai su ce da su, wato sai su gaya ma ƴan uwansu ko ƴaƴansu ko kuma yayunan ko kuma ƙannensu, sai su gaya musu la tazarunna alihatakum, kada ku bar waɗannan gumakan kuɗin nan.
ولا تذرن ودا.
Kuma kar ku bar waddan, wannan waddan da na ba ku labari daga cikin ƴaƴan Annabi Adamu aka ce, to waddan ɗin nan da aka zo aka mai da shi mutum mutumi, wato Iblis ya sa su, wato suka mai da shi mutum mutumi, to sai mutanen sai suna ba junayensu wasiya, la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan, kar ku bar waddan ɗin nan.
ولا سواعا.
Wala suwa'a, duka gumaka ne.
ولا يغوث ويعوق ونسرا.
Na Yahusa ya kuka wa Nasara, duka sunan waɗannan gumaka bayan Allah ne, in ji waɗansu malamai.
وقد أضلوا كثيرا.
Ai hakika sun ɓatar da mutane masu yawa. Duk wannan abu ya faru a Babil ne fa. A Babila ne wannan abun duka ya faru. Babila shi ne suka suna kiran sunan ƙasan Babiliyon. Amma asalinsa Babila, Babila. Haka Annabi Adamu ya rayu a wurin, haka Annabi Nuhu ya rayu a wurin Babila, haka Annabi Idris ya rayu a wurin Babila, haka Annabi Ibrahim ya rayu a wurin Babila. A nan Lamaruzu yake, sai da lokacin Babila ɗin. Amma nan ne dai annabi wato Lamaruzu yake nan a wurin ɗin, wato duka dai suna ƙarƙashin Babila ɗin, suna ƙarƙashin wurin. Don haka a wurin ne mulki na ƙasaita wanda ya ainihin wato ya nemi ya kashe Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya hijira ya tafi ya haɗa kai da mahaifin Annabi Ibrahim. Me ke faruwa kace a cikin Alƙur'ani?
وقد أضلوا كثيرا.
Mun ji shi.
ولا يزد الظالمين إلا ضلالا.
Wala yazidu zalimin.
ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Ba su da ɗan mutane da komai ko kuma su amfanar da waɗanda suke sansanin duniya a wannan lokaci illa balala, face wato sai dai ɓata kawai suke ƙara ɓatar da mutane.
مما خطيئاتهم.
Saboda wato kurakuransu, wato laifuffukansu.
أغرقوا.
Muka nutar da su, in ji Allah.
وأدخلوا
Wato ba bala'in da ya fi bala'i, ga wuta ga ruwa. Ku kuna jin tarihi ne kawai, wa ya taɓa ganin ruwan wuta a nan? Ku kuna ganin bilkam, wato aman wuta yanzu akan teku da kuke gani teku ɗin nan, akwai inda Turawa wallahi ba su je su yi, wallahi ba su je su yi bincike su yi research a wurin ba. Kun ga Bermuda Triangle da take kan teku, ba mu san adadinta ba, ko su Turawa ba su san adadinta ba. Teku da kuke ganin ta nan, saboda duniya in ka kasa ta kashi 100, kashi 39 shine tsibiri, island da muke nan duk duniya inda kaga ake rayuwa. 79 a 90, 69 duka ruwa ne. Don haka akwai magagin balbalin bala'i a mahaɗan ruwa za ka gani. Su masu tuka jirgin ruwa su suka san bala'in ruwa. Amma duk yanzu za muku magana akan ruwa, wata ita da rabonta da ta ga ruwa in ba ruwan sama ba ko kuma ruwan irin ɗan gulbi na anguwansu ya wuce ba, ba ta taɓa shiga ruwa ba. Shi yasa in ka kasa mutanen gari wanda suka iya ruwa da wanda ba su iya ruwa ba, za ka ga wanda suka iya ruwa kaɗan ne. Ina fata an gane. Saboda haka wanda suka fi iya ruwa ba, wato wanda ba su iya ruwa ba sun fi yawa, wanda suka iya ruwa kuma su ne wato kaɗan. To don haka ruwa ko ka iya shi, akwai ruwan da baka isa ka shiga ruwan ba. Akwai abubuwan ban mamaki a cikin teku. Shi yasa na gaya muku waɗansu ƙasashe saboda ba su da tsibiri inda za a binne, ba su da wato girman land, amma saboda wahala da suke yi, idan gawa ya mutu Sai a ɗauki gawan a sashi a cikin jirgin ruwa. In an sashi a cikin jirgin ruwa, akwai wurin da suke binnewa makabartansu. In sun je daidai wajen, sai a ɗaura ma gawan ko dutse ko wani abu, sai a sake dutse a ƙasar ruwa, sai ya kwanta. Wannan shine kabarinsa. Haka wadansu wuraren da babu land fa, mu kuma muna jin daɗi a wannan tsibirin da muke da shi a duniya. Saboda haka lallai Allah madaukakin sarki, ka mutu a binne kama wato ba ƙaramin alkhairi ba ne. Allah ya mana sa mu cika da imani. Kace wai menene?
فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, saboda waɗannan sun bar Allah, sun bar annabi Nuhu, saboda haka babu wanda zai taimake su, saboda haka sai dai a halakar da su a cikin wannan.
وقال نوح ربي
Sai Nuhu ya ce, ya Ubangiji na Allah,
على الأرض من الكافرين ديارا.
kada ka bar wato wani mai hada Allah da wani wurin bauta, waɗannan gumakan, Ubangiji ina roƙonka kada ka bar shi. In dai akwai wani a bayan ƙasa, Ubangiji na roƙe ka kada ka bar wani.
إنك إن تذرهم
Ubangiji, har in ka ƙyale,
يضلوا عبادك
za su batar da bayinka masu yawa.
ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Kuma ba za su haihu ruwa ce fajirai kafara, wato waɗanda suka ƙi Allah da manzansa.
رب اغفر لي ولوالدي
Ubangiji ina roƙon ka gafarta mini da iyayena da wanda suka shiga wato gidan rahama,
ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنات
wato su ne mumine maza da mumine mata.
مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
Mumine maza da mumine mata.
ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Sai kuma wanda suka ƙi Allah da manzon Allah, kada ka kare su da komai, wato sai dai hasara da bata.
ونوحا إذ نادى من قبل.
Ai Nuhu wato ya kira mutane, wato an kira annabi Nuhu wato tun da farko ya kira mutanensa shi ma.
فاستجبنا له.
Wato sai aka amsa masa.
فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Sai muka tseratar da shi wato daga bakin ciki wanda ya kasance mai girma, in ji Allah.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Lokacin da annabi Nuhu ya kira Ubangiji yana neman agaji, Nuhu ya kira Ubangiji yana neman agaji. Agajin farko malamai suka ce shine aka buɗe ƙofofin sama da ruwa. Agaji na biyu aka buɗe ƙofofin ƙasa, idanun ruwa na fitowa.
وفتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
To ga jirgi an gama kerawa, sai dai waɗansu malamai sun kawo wani tarihi, amma wannan tarihin abin da malamai manya-manyan malamai kamar su Imamu Zahabi da su Ibnu Kasir sun kawo, sun ce wannan tarihin ba za a ce a'a eh ba za a ce a'a ba. To in an ce ba za a ce eh a'a ba, la tusaddiqu wa la tukazzibu, to wani za a mai da shi fagen Isra'iliya kenan. Wasu sun ce annabi Nuhu ya gama jirgin, saboda har da sunan bishiyan da ya shuka sun kawo mana, yana cikin Albidaya wa Nihaya, sunan bishiyan da annabi Nuhu ya shuka. Saboda haka annabi Nuhu sai ya ci gaba da shuka bishiyoyi. An ce ya shuka bishiya, da ya gama shuka bishiyoyin, bayan ya gama shukawa, saboda haka sai mala'ika Jibril ya zo ya same shi, saboda ya yi tsawon zamani, na ce muku sanda yin shekara 480 kafin na aka bashi annabta. Suna dadewa lokacin. Ka duba har ka reni bishiya, har bishiya ya girma, ko wato poultry. Ashe annabi Nuhu wato shi ya fara yin poultry, ma'ana shuka bishiyoyi. Saboda haka bayan da ya gama shuka wannan bishiya, ya gama shukawa, sai aka kada bishiyar. Da ya kada bishiyar sai ya ce, to Allah, ni ban san yadda zan yi da wannan bishiya ba. Sai Allah ya turo mala'ika Jibril. Qur'ani duka akwai labarin a cikin Alqur'ani. Sai aka sauko da mala'ika Jibril, amma yana ganin mala'ika, amma ku mutanen kun zo wucewa ba za ku ga mala'ika ba. To sai mala'ika ya kawo mishi wadusu alawahi wadusu, sai ya kawo mishi kusa da guduma da ake bugawa, da kuma yadda ake feɗe wato katako, ake fere shi yadda za a haɗa katako da katako, sai yana sassaƙawa. To in mutanen suka zo wucewa wajen annabi Nuhu, mutanen garin in suka zo wucewa, me suke gaya masa?
ويصنع الفلك.
Sai muka ce Nuhu ya sassaƙa jirgi.
وكلما مر عليه ملأ من قومه.
Mutane in suka zo wucewa masu jin daɗin mulki, mutanen annabi Nuhu in suka zo wato sai su yi mishi Sai su dinga mishi mockery, wato suna mishi izgili.
سخروا. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Yace har in kun mini izgili, wata rana ni ma zan rama izgilin da kuka mini kamar yadda kuka mini.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه.
Da sannu za ku sani Waye azaban Ubangiji za ta same shi ta kunyatar da shi.
ويحل عليه عذاب
Muqim, Suratul Hudu ne, yanzu yana cikin suratul Hudu, muna rerawa a Hudu. Bari mu je Hudu mu ji abin da yake faruwa. Saboda haka a ga muna cikin suratul Hudu, mu je suratul Hudu.
فسوف تعلمون.
Da sannu za ku sani.
من يأتيه عذاب يخزيه.
Waye azaban Ubangiji za ta same shi ta kunyatar da shi da ni.
ويحل عليه عذاب مقيم.
Kuma waye azaban Ubangiji za ta kewaye shi da wannan miya.
وإذا جاء أمرنا.
Har lokacin azaban wato ta zo, in ji Allah.
وفار التنور.
Shine kaskon masa ta kece da ruwa.
قلنا احمل فيها.
Sai muka ce ma Annabi Nuhu ya ɗauki mace da miji.
من كل زوجين اثنين.
Mace da miji ya saka a cikin jirgin.
وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن.
Amma wanda kalmar halaka ta riga ta tabbata ta shi, karka mana magana.
وما آمن معه إلا قليل.
Ba wanda suka yi imani da Annabi Nuhu sai in mutane kaɗan, in ji Allah.
وقال اركبوا فيها بسم الله.
Wato jirgin bata da inji, amma injin da izin da wato da sunan Allah take yi. Wato wa qalar ka
وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها.
Idan ka hau wannan jirgi din, wannan jirgin ruwan, fa a can wancan aya fa
فإذا استويت أنت ومن معك.
Alal fulki.
وإذا استويت.
A fa iza stawaita.
وإذا استويت أنت ومن معك على الفلك.
Fa qul alhamdu.
فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Fa idza stawaita anta wa man ma'aka alal fulki. Nuhu, in ka zauna a cikin wannan jirgi kai balance da wannan wato passenger da suke cikin jirgi in suka yi balance. Fa qul, ku ce alhamdulillah, fa qul, ka ce alhamdulillah, na gode.
فقل الحمد لله الذي
Wato ka ce godiya ta tabbata ga Ubangiji.
نجانا من القوم الظالمين.
Ni wato na gode da Allah ya tsarkake ni daga cikin mutane azzalimai.
وقل ربي.
Ka ce ya Ubangiji na Allah.
أنزلني منزلا مباركا.
Ubangiji, ka saukar da ni masauki mai albarka.
وأنت خير المنزلين.
Kuma Ubangiji, kai ne fiye mai masauki.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها.
To da jonta o jooɗi haa nder wato ɗumani majum, o jooɗi, yimɓe maɓɓe ɓe jooɗi kala fuu ko ɗume o nasti haa nder ɗumani jirgi ɗo pat ɓe waɗi balance. Saboda haka to yanzu jirgin an zauna, ya zauna daidai. Saboda haka sai aka ce masa, wato in zaka ce, wato in jirgin za ta yi tafiya, ba remote bane ko kuma ana operating nata computer ko kuma ana kick ɗinta ko inji bane, a'a, kawai abin da zaka yi bismillahi, da sunan Allah, mujraha, gudanan jirgin, wa mursaha shine birkin jirgin din. In yana so.
ربي لغفور رحيم.
Lallai shi Ubangiji mai gafara ne kuma rahimu mai jin ƙai.
وهي تجري بهم في موج كالجبال.
Yace ga jirgin tana gudana ka ce babban dutse ne ke gudana a cikin ruwa.
ونادى نوح ابنه.
Nuhu sai ya kira wannan ɗan ɗansa ɗin nan, Yam ɗin.
وكان في معزل.
Ɗan ya kasance bai shiga jirgin ruwan ba.
يا بني.
Yace ya kai ɗan ɗana.
اركب.
Zo ka shiga.
معنا ولا تكن
Ma'al kafirin. Kar ka zauna a cikin wannan ruwan tufana. In ka zauna a ruwan tufana, wato za ka zauna da waɗanda suke bautan gunki, sai a hallakar da kai. Kar ka zauna. Ɗan sai ya yi magana. Me ɗan ya ce?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Sai ɗan ya ce ma baban, sa'awi ila jabali yasimuni min alma. Baba, tun da ka yi addu'a ruwa ya zo, sa'awi, ka ƙyale ni, yasimuni min alma, zan hau dutse zai kare ni wato daga ainihin wato wannan ruwa da kai addu'a.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله.
Duba tsakanin uba da ɗa, sai ya ce la asima al-yawma min amrillah, babu wanda zai kare ka daga wannan al'amarin wannan ruwan tufana ɗin nan sai dai Allah.
إلا من رحم.
Sai wanda Allah ya masa rahama.
وحال بينهما الموج فكان
من المغرقين. Ana cikin wannan exchanging word tsakanin ɗa da uba, wato sai kawai taguwan teku, ai teku tana da ruwa, sai ta zo kaga ta zo bakin gaba, shu ta koma, sai kaga ta koma. Wani rana aka ta yi can wajen yankin kudu kudun nan, kawai da ta haka ta koro, sai ta koro abun nan whale, kifi whale, sai ga ta nan katuwa kifi whale kamar ɗaki. Haba mutane, wa man taraka bati. Haba, aka zo daga mai zarto, he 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 he, suya ya talata kam har da bokati ana lafta nama, jido kawai ake ta yi, ana ta jidon nama nan wai aka yi watan danda, wai da injin yanka katako wani da adda, wani da gatari, nan da nan aka yi watan dan kifi. Na ji sun ba da tarihin kifin ko a America ne ko a abun nan ko BBC ne, na ji sun ba da tarihin kifin whale. Wannan kifin tana da tarihi ƙwarai da gaske.
Shi yasa mu ma a bincike da muka yi a fannin addini, mun yi bincike, duka binciken mu sai muka gane cewa kifi ne whale wanda annabi wato Yunusa dan Matta ya shiga cikin ta. Saboda shark, a bincike da muka yi, makogoronta ba zai yi ta haɗe mutum ba har mutum ya je ya balance a cikin ta, saboda tana da waɗansu haƙwara na masifa. Whale kuma ita haɗewa za ta yi. Ina fata an gane. To ko ma dai wanne ne, Allah yana iya yin wato Allah yana iya yin abun nan nashi, wato daga cikin hikimomin Ubangiji shi halitta yakan iya yin wannan. Sai ka ce wai me?
وقيل يا أرض ابلعي ماءك.
Allah ya ce wato ƙasa wato ya ma'auki ko?
وقيل يا أرض ابلعي ماءك.
Sai muka ce da ƙasa wato ta kame idanun ruwa ya daina bubbugowa.
ويا سماء
Wato ke sama kai ma ki kame idanun ruwa.
أقلعي وغيض الماء.
Wannan ruwa ne wanda Allah ya hukunta, ki kame idanun ruwa.
وقضي الأمر.
Shine wanda Allah ya hukunta.
واستوت على الجودي.
Shine jirgin wato sai ta tsaya wastawa alal judi. Shine malaman tarihi su Ibn Kasir da su Nabilisi sun tafi akan cewa jirgin ta tsaya wastawa alal judi, shine wato gefe wato kudu da Jordan, a kudu da Turkey. Waɗansu kuma suka ce a'a, wato dai wato sun yi maganganu da yawa, amma dai waɗannan gashi haka suka faɗa a cikin littattafansu na tarihi. Sai ka ce
وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Allah ya ce nisanta gaban rama ya tabbata ga mutanen annabi Lut.
ونادى نوح ربه.
Sai Nuhu ya kira ubangijinsa.
فقال رب إن ابني من أهلي.
Sai ya ce ya Ubangiji, wannan ɗana ya gina yana daga cikin iyalaina.
وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Kuma Ubangiji alƙawarinka alƙawarin gaskiya ne, Ubangiji kuma kai ne fiye mai hukunci.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك.
Sai Allah ya ce ya Nuhu, wannan yaro wannan nan baya daga cikin iyalanka.
إنه عمل غير صالح.
Ya aikata wani aiki wanda shari'a ba ta yarda da shi ba.
فلا تسألني ما ليس لك به علم.
Kada ka tambaye ni abin da baka da masaniya a kai.
إني أعظك أن تكون من
Jahilin. In ka ci gaba da tambaya na akan abin da baka da masaniya a kai, sai ka zama daga cikin mutane jahilai.
قال ربي أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Sai ya ce ya Ubangiji na Allah, ina neman tsari gare ka kada in tambaye ka abin da ban da masaniya a kai.
وإلا تغفر لي وترحمني
Ubangiji, tambayan da na yi, in baka gafarta min baka ji ɗana ba,
أكن من الخاسرين.
zan zama daga cikin mutane waɗanda suka yi hasara.
قيل يا نوح اهبط بسلام منا.
Sai Allah ya ce ya Nuhu, Nuhu, ka sauko daga cikin wannan jirgi da aminci da albarka a gare ka
وبركات عليك وعلى أمم ممن معك.
da al'umman da suke cikin wannan jirgi.
وأمم سنمتعهم
Wasu al'ummai za mu jiyar da su daɗi.
ثم يمسهم منا
Azabun alim. Wasu al'ummai kuma za mu jiyar da su azaba, azaba mai raɗaɗi, in ji Allah.
تلك من أنباء الغيب.
Manzon Allah kana ba da wannan labari ya nuna labarin gai Qur'anin nan wato gaibiya ne, ya nuna daga Allah.
نوحيها إليك.
Muka yi maka wahayi ta Jibril.
نوحيها إليك.
Shine muna maka wahayi ta Jibril.
ما كنت تعلمها أنت ولا قومك.
Ai al'umman ka ba su san labarin ba hissayin annabi Nuhu, haka kai ma baka sani.
قبل هذا.
Kafin a saukar da Alqur'ani.
فاصبر.
Kai haƙuri.
إن العاقبة للمتقين.
Lalle ƙarshen mai bin dokokin Allah wato aƙibarsa shine aljanna.
وإلى عاد أخاهم.
Very good, excellent for you, Allah Rahman. Na gode mi yetti kai ku samu wata bazawara mu ba da sadaki.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.